Muna maka barka da shigowa shirinmu na Ina Muka Dosa.
To ma muna miki barka dai da hutawa da wannan lokaci.
Yauwa, marhaban, shigo daga ciki domin mu samu mu tattauna. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa, wanda shirin ne wanda muke kawo muku abubuwa daban-daban da suka shafi rayuwa domin mu tattauna. Kamar kullum ma yau muna tare da babban baƙo ne, duk da an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Barka da shigowa shirinmu na Ina Muka Dosa, masu sauraron mu za su zo su ji menene cikakken sunanka.
To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fatan kuna nan cikin ƙoshin lafiya. Sunana Yahaya Taso Aliyu, kuma ina farin cikin kasancewa tare da ku da kuma wannan amsa gayyata da na yi.
Masu kallon mu, a yau dai za mu tattauna ne akan wani maudu'i mai matuƙar mahimmanci wanda yake da taken cewa rayuwa akan ƙarya. Wannan rayuwa akan ƙarya a turanci akan ce living a lifestyle of others, wanda za ku ga mutane suna rayuwa da ba tasu ba. To baƙonmu na yau za mu tattauna kuma za mu ji me zai faɗa dangane da wannan maudu'in.
Lalle wannan fa babban al'amari ne, domin kuwa Hausawa ma sun ce ba ki da gashin wacce to kada ki ce za ki kitson wacce. To wannan kuma ɗabi'a ce wacce musamman matasa suka ɗauka a wannan zamani. Za ka ga cewa matashi ko matashiya a gidansu ko kuma shi karan kanshi ba kowa ba ne, amma sai ya dinga ganin abokan shi, kai wani ma maƙota zai dinga gani ya ce sai ya yi irin rayuwa wacce suke yi, alhali ko a asali ko a dangi ko a samu abin ba ɗaya ba ne. Wanda irin hakan sai ki ga ya jefa kanshi cikin wani mummunan hali ko ma halaka.
Wa Malam Yahaya, har ka tuna min da wata yarinya. Yarinyar nan in gaya maka ba ta da wani ra'ayin kanta ko na rayuwarta. Ko da yaushe sai dai kawai kaga tana kwaikwayon me wance ta yi, me wannan ta yi. Sai zuwa aron zani in za ta biki ko ta aro kayanka ta ce wai za ta ɗinka, za ta yi style, daga nan sai ta sa ta tafi biki ko ta je ɗaukar hotuna gidan wasu. Kaga duk wa'innan rayuwa ne wanda rayuwa ne na ƙarya. To me za ka ce kamar ga irin samari wanda suke aron mota zuwa taɗi kuma ga matar da za su aura ta asali?
To kai da za ka je neman aure, auren da za ka nema kana sa ran wacce za ka auro ta zo gida ne fa ku zauna tare. Ka je ka mata ƙaryar mota. Ka sani fa cewa ba daɗewa wannan ƙaryar za ta yi ba asirinka zai tono. Dalili kuwa idan fa ba wannan mota in ta zo gida kwana 'yan kaɗan za ta gane cewa wane bai da mota, wane bai da kaza. Hallantana kayan sawa akwai masu ara idan za su je neman aure wajen budurwa. Sai ki ga mutum ya je ya aro kaya masu tsada da takalma da agogo har da hula a aro wai kawai an je neman aure, kuma ba wai an je ba ne don a ga wai ya yi abu, a'a, an je ne domin a yi ƙarya a nunar da ƙarya a yaudari ita wannan yarinya domin a auro ta. To irin wannan aure fa baya daɗewa. Dalili kuwa da zaran ta zo ta gane wannan bai da kuɗi, wannan ashe duk ƙarya yake min, ba za ta zauna ba, domin wata budurwar ita ma abin da take so shine ta je ta aure mai kuɗi. To kin ga idan ta zo ta ga babu kuɗin, auren ba zai daɗe ba, domin wasu 'yan matan ba sa aure sai inda suka san akwai kuɗi a ciki. Ka je ka mata ƙarya sai ta ga cewa ashe wannan ba mai kuɗin ba ne. Ka yi kenan za ta ma buyagi, za ta buɗe ma wuta, ƙarshen ta ya zama dole sai ka sake ta, auren ya rabu.
Kash, ai ka ji babban matsala kenan wallahi. Kuma su matan yanzu ko da yaushe burinsu a ce sun samu ɗan gayu mai kuɗi, duk sai suke jan irin waɗannan abubuwan. Gashi nan kuma ƙarshe irin halin da suke faɗawa, kina tunanin babban gida za a kai ki, ƙarshe kuma ki ƙare a kango ko gidan ƙasa ko kuma a kai ki inda ma baki yi tunani ba, bayan 'yan watanni kaga aure ya rabu. To masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa akan cewa rayuwar ƙarya da mutane suke yi a yau shine babban matsala. A yau muna tare da Malam Yahaya inda muke tattaunawa kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel cikin shirinmu na Ina Muka Dosa. Tabbas dai yau za mu so mu ji wane irin jawo hankali Malam Yahaya zai yi ma irin wa'innan mutanen masu rayuwar ƙarya. To Malam Yahaya, ko me za ka ce da masu kallonmu dangane da jawo hankali akan masu rayuwar ƙarya ɗin nan?
Masu kallon mu, ita fa ramin ƙarya ƙurarre ne.
Domin kuwa ba a ƙarya, musamman ƙaryar arziki ko ƙaryar dukiya. Da zaran ka yi ƙarya ta arziki ko ta dukiya, to ɗan ƙanƙanin lokaci ne asirinka zai tono. Domin fa in baka da shi, baka da shi. Kuma shi ita wannan ƙarya daga ƙarshe zai ka janyo kanka baƙin jini, za ka janyo wa kanka halaka. Domin wasu kasantuwar sai sun yi ƙarya ne za ka ga sun je suna sata ko suna ɗauke-ɗauke ko kuma su je su yi wani abu wanda yake bai kamata ba. Don haka ina kira musamman matasa, samari da 'yan mata, a guji yin ƙarya, a guji cewa za ka yi abin da kai ka san cewa ba za ka iya yi ba. Daidai ƙurji, daidai ruwa, duk abin da kake da shi to ka gode wa Allah, ka yi amfani da shi daidai gwargwado, ka roƙi Allah ya maka arzikin, sannan kuma ya zama cewa ka yi abin da yake daidai rayuwarka.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Ina Muka Dosa, inda muka tattauna akan mutane masu rayuwa akan ƙarya, wato living a lifestyle of others. Kuna tare da ni mai kawo muku shirin kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel mai suna Hadiza Balarabe, inda muka tattauna da Malam Yahaya. Malam Yahaya, mun gode sosai da amsa gayyatar mu, kuma muna fatan waɗanda muka yi don su za su ji kuma za su gyara. Sannan kuma muna fatan Allah ya kai ka gida lafiya.
To amin summa amin, kuma ni ma na gode da wannan dama da aka bani, tare da fatan kuma mutane za a ɗau wannan 'yan shawarwari da muka ba da, domin kuwa hali na ƙarya yanzu ya zama gama gari a cikin al'umma.
Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu na Ina Muka Dosa, sannan kuma muna fatan za ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. Ku bibi shafinmu na Facebook mai ɗauke da suna Autar Soyayya YouTube channel, ku yi liking, ku yi ma 'yan uwa sharing, kuma ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin bin shirye-shiryenmu, kamar akwai fyaɗe series da muke kawo muku. Sannan kuma akwai shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa. Bayan haka akwai sauran shirye-shirye kamar sauraro cikin nishaɗi wanda Hausa Novel ne. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku kasance tare da ni Hadiza Balarabe nake muku barka da yau, sannan kuma a huta lafiya.